Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Da fatan mun tashi lafiya, da fatan mun waye gari lafiya. Barkanmu da yau, barkanmu da wannan safiya ta ranar Litinin wanda ya kama daidai da 14 ga watan 10 2024. A yau insha Allahu muna tare da shahararren ɗan wasan damben nan, sarkin komedi, sarkin bandariya, wato Ibrahim Lagada. Lagada, barka da yau.
Yauwa, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya fama?
Alhamdulillah, masha Allah.
Ya aka ji da ruwa kuma?
A'a, muku muke ganin ruwa kwana biyu.
To masha Allah Lagada. To Lagada, zan so ka gabatar wa masu kallon ka da kanka na farko kenan. Na biyu kuma zan so ka yi mana bayani wanda mai kallo zai fahimta, wanda mai kallo kuma zai gane. Ibrahim Lagada, muna karɓar ƙorafi daga hannun mutane daban-daban 'yan kallo. A matsayinka na ɗan dambe wanda duniya ta sani, wanda duniya take so ta ga wasan damben shi, sai ga shi a kwana a tashi an waye gari 'yan kallo suna ganin ka kana raban dambe. Abin yana ba su mamaki sosai, har sun fara ƙorafi suna cewa suna so su ji dalilin abin da ya sa ka koma busa wasan dambe, ka daina dambe. To Lagada, menene gaskiya al'amari?
To jama'a, assalamu alaikum, ina kowa da kowa fatan alheri. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Abu na farko dai zan gaya muku, dambe ni ba wai daina dambe na ba, amma nakan bi umarnin babba in ya sa na abu. Maybe ina cikin dambe, Fiyalu zai tafiya, ana wasa ana wa dariya, chairman sai yake cewa idan Fiyalu ya tafi ai ga referee an samu, ni zan dinga yin busa. To a lokacin ma dai na kalli jama'ar wajen gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Sai daga to ni yaushe na zo gidan ma da har aka bin wannan yadda ta a bani amana yan nan ba a hannuna.
Gaskiya ne.
To maybe za ta iya yiwuwa ko Allah ne zai kawo mu wani sauyin, ko kuma wani lissafin ne shi mai gida yake da shi a ƙwaƙwalwarsa wanda zai yi mun ni ban sani ba.
Gaskiya ne.
To amma ni ba dambe ne na yi ba.
Gaskiya ne.
Don koyo na bagarin nan na je wani garin sai na ɗaure na yi dambe. Saboda ai ba mu da abin da ya wuce shi. Ci da sha, sutura, harkar nan ba nake samu in tura iyayena da sauransu. Haka 'yan kallo masu ƙorafi akan bana dambe kaza kaza, ku yi haƙuri, lokaci ne. Ina jiran ciyaman ya dawo ne zan ba shi kusur da hannuna, saboda ni ma on 25 insha Allah wannan watan ko ƙarshen shi nake so in tafi gida. Kuma insha Allah za a ci gaba da ganin wasana.
Wato kana so ka tabbatar ma 'yan kallo da cewa dambe ba daina dambe kai ba, wato wannan aikin da kake yi riƙon ƙwarya ne aka baka na wucin gadi kenan.
Yawwa, an ba ni riƙon ƙwarya ne sakamakon su manya ne.
Gaskiya ne.
Karɓa kuma na san ina da fans sosai, ina da supporter wanda na san dole duk wasa suna so su ga na buga wasa. A hakan ma dai ina busan ma dai ana bibiya, ana ɗan yin wasa, ana yin raha. To amma in buga shine yin raha ta yi.
Gaskiya ne.
In buga ɗan yi tsallen nan a ɗan kakkauce, a ɗan yi abun dariya.
Gaskiya ne.
To kuma ka san ina ga ta iya ko kuma sati ko kuma lokacin shekarar cin ubana ne ya zo, amur raga-raga ya zo na koma ref. To amma dai cin ubana ne ya zo na koma ref, amma dai ba haka bane ba dai. To dai mu dai muna neman fatan alkhairi ga jama'a. Idan sauyin ne Allah ya canja mana mafi alkhairi muka da referee ɗin, to dama ga muga da Warriors.
Gaskiya ne.
Rafa-rafai kuma ga su buƙata ake yi.
Gaskiya.
Akwai rafa-rafai suna yin busa na manya, su busa wanda 'yan shekara 'yan nauyi 60 100 nauyi ukun nan. To ina sa ran a cikin nauyi ukun nan zan yi busa a cikin ɗaya da ƙarfin ikon Allah. A jikina nake jin wannan abu.
Gaskiya ne.
Saboda ni na yi observing akan mai gidan, ina tunanin akwai wani abu da ya ɗauka a zuciyar shi yake yunƙurin yi min, ni ban sani ba. To amma na ka masu magana akan dambe na a yi haƙuri. Dama shi wannan naushin ai shagen abu ne. Dan wani naushin ma ya kama kama ƙafa kama ba tsayawa.
Wannan haka yake.
Haka masu magana akan na dawo da free ba ref na dawo ba. Na anshi umarnin mai gida, na cire ciyaman ne sakamakon ya ce in yi busa kuma Fiyalu baya nan. Amma ko yau ko gobe in ya dawo Zan ci gaba da yin wasana insha Allah.
A to Ibrahim Lagada, wannan busawar da kake yi ta dambe, a cikin wannan busawar da kake yi, wani irin ƙalubale ne kake fuskanta daga aikinka na busa wasan dambe a halin yanzu?
Gaskiya dai a busar da nake ni bana fuskantar ƙalubalen komai, saboda duk duniya a rayuwa babu abin da ba shi da haƙi. Ko mata da suke fitowa yawon banza da aka ji wasu suna ce musu ko irin karuwai ko kuma wannan, to ko da cutar su kai Allah sai ya saka musu, ko da aikin sabo suka in dai akwai zalunci ko ma a mai Allah iya sakayya. Na an shi busa 100 hannu busa 100, ba kudu ba gudu ba gurma da ba wani Jamus, duk wanda ya abu kawai ni zan yi mai ne kawai, kuma na ce yes kawai yes ne kawai.
A ɓangaren 'yan kallo fa, baka ganin baka baƙin jini a ɓangare daban-daban na supporter?
Alama irin wannan harkar ta jama'a, ai lokacin kafin ma na fara busa ina wannan comedy din ma, a kowanne suke yawan yi mun comment, ai ni ba ɗan dambe ba ne ba, mahaukaci ne ni kaza kaza. To ka san kowa da irin fahimtar shi.
Gaskiya ne.
Irin duk wanda ya gan shi ƙalubale abu na jama'a, ai dole sai ya yi haƙuri da abin da zai ji. Amma magana ƙorafi a busa, ya dole ma yana sha ƙorafi. Ko jiya ma wani ya wallan faro, Allah ya taimaka ina jiya na cafke faran.
Kawai ka shanye.
Kawai na shanye shi.
Gaskiya ne.
To kaga na shanye shi ma na shanye shi, na shanye fara. To ya aka magana wani wai ƙorafi, ka san ai dole sai dai mutum Kunnen ka ɗaya ka rufe ɗaya.
To. Lagada, ta ɓangaren 'yan dambe ana ganin kamar suna ganin ka, su 'yan damben suna ganin ka ai kai ɗan dambe ne, gashi kuma kana dambe kuma sai ka dawo busa da wasan dambe, kamar za ka iya nuna son kai a ɓangaren ka. Ya kake fuskantar wannan al'amarin dangance da 'yan uwanka 'yan dambe kuma akai?
Yan uwana yan dambe gaskiya ni ba ni da matsala a wajen, babu wani mai mun ƙorafi a wajen su, tunda wanda za su mun ƙorafi ga kowa zai mun ƙorafi.
Gaskiya.
Amma akan yin ƙorafi a wasa a ce amma a zuba kaza kaza an kusa wani ba baka busa ba ko kuma wannan kasa, kuma duk duniyar taimakon referee, taimakon ɗan dambe a filin dambe, in ka ga referee yana yi to fa yana mai ne fa.
Gaskiya ne.
Rayuwa ta canja.
Gaskiya ne.
Idan za ka mun zamma a kowane dole dai kai ba za ka so faɗuwarsa ba, Allah ne zai kawo faɗuwar shi, amma kai ba za ka so Dole ka yanke hukunci a ya faɗi.
Kuma dole ka yanke mai hukunci. Gaskiya ne.
Sakamakon sakayya.
Gaskiya ne.
Amma in Allah ya so ya yarda, ni ina da yunƙurin daina yin dambe har ga Allah.
Gaskiya ne.
Ina cikin dambe kuma yanzu, amma ban san mai Ubangiji zai mun ba nan gaba. Yanzu na zama referee na gidan national chairman.
Gaskiya ne.
Kuma insha Allah ƙarshen watan nan ina garin Maraba in Allah ya yarda.
Sai za ka kai masu ziyara kenan.
Zan kai musu ziyara, daga can in tafi gida saboda za mu koma makaranta next month insha Allah za mu koma makaranta. Saboda in gana fito yawon nan to makaranta aka tafi bana wannan.
Gaskiya ne Lagada.
To haka yanzu ajo ake yi ɓangaren 'yan solo, yanzu an je ɓangaren 'yan dambe, muna sa ran maybe ko muna ciki ko ba ma ciki, saboda mun tadda wasu a gidan, ba za mu ɗauki kanmu wasu manya ko wani wannan ba.
Gaskiya ne.
Tunda ko dan ba kowane suka fi mu.
Gaskiya ne.
Sai dai su gaya mana kawai dai sun fi mu dai.
Gaskiya ne.
Kawai jiki ko kuma nuna, amma ni na san Allah ya mun jama'a.
Gaskiya ne.
Kuma ina kan yin jama'a kuma yanzu na fara.
Gaskiya ne.
Kuma insha Allah shawara akan 'yan dambe kudu, Jamus, Gurmaɗa, ko ruwan da yake wani abu a ran sai kaga ina busa ai zan cuce ka ko ruwan nan, a'a. Allah baya cutar bawansa, Allah ba zalimi ba ne ba, duk wanda ka zalunta Allah zai saka mu.
Gaskiya ne.
Za ku ji na ta faɗa Allah Allah, za a ce shege kuma ga wani dada a kan shi. To shi ita shi tsoron Allah a zuciye shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yadda ta sa aka ban gidan. Saboda na tada jama'a a gidan National Chairman sun fi mutum 15. Babu wanda aka ce zo yi abu kaza sai ni aka zo a ce ne aka ce zo na abu kaza. Kuma wanda ya ban mu da su, su Malam Hassan, su Murtala, su Casu, su Caku, su waye, duk ana zaman amana, suna yin abubuwa 100%.
Gaskiya ne.
Kuma insha Allah ma in Allah ya so ya yarda da ƙarfin ikon Allah muna nan ko yau za mu yi wasa ko gobe insha Allah. Dan mun miya da Fiyalu ma ya yi magana akan akwai 'yan dambe suna yi mai waya za su biyo shi.
Gaskiya ne.
To amma ban sani ko za su biyo shi don kasan kuɗin mota ba kowa ba ne ya cirewa 25,000 ba ɗan nan kuɗi, saboda sun an turo musu kuɗin cinyewa suke ba sa zuwa.
Gaskiya ne.
Na haka a mutanen duniya supporter na Ina muku fatan alheri. Kwanaki na yi ƙorafi akan waya, an ɗauke waya ta. Wani bawan Allah, Alhaji Yahaya kuma wanda yake garin Maraba, ya bani waya sabuwa kar. Na gode, na gode. An ɗauke waya sau biyu, an bani waya sau biyu. To haka Allah yake lamarinsa. Haka don wanda yake cikin wannan ƙungiyar tamu ta kallon dambe, ni ina mai fatan alkhairi ga baki ɗaya. Kuma wasa a yi haƙuri, insha Allah in dai na dawo wasa kowa zai gani ƙarfin ikon Allah.
Shikenan. Malam Ibrahim Lagada, daga ƙarshe, duk da muna ganin lokaci yana hararan mu, abin da muke so mu ji daga bakinka, wannan dambe na Warriors da za mu shiga, kana tsammanin za ka iya busa wannan wasan?
To idan bado da za a shiga dai, kasan na farko dai screening ake yi.
Gaskiya ne.
Screening ake yi, ba a ɗaukowa kai tsaye a ce gashi. Screening ake yi. Maybe ko muna ciki, ko a ci ubana, ko in yi busa in ci uban usur, ko kuma bana ciki, ko in zama ɗan kallo. To dai abin ɗayan biyu ne. Yanzu za a shiga round 5 ne ko 4 ne? Za a shiga round 5 ne ko 4 ina tunani. Na ga baƙin 'yan dambe da sauransu. Ga shi kuma abokina Ramadan Garba Ramadan ya warke.
Gaskiya ne.
An baraka ya saurin girma.
Maza sun dawo kenan.
Eh, ga Alasan Ogan Ɓoye.
Ga irin su Autan Mamman.
Irin su Autan Mamman.
Akwai maza fa.
Akwai maza gaba da yawa, irin su Autan Mamman da sauransu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma abokai da suke garin Maraba da sauransu, irin su Najib, su wannan ya suke Baballe, sauran dai jama'a. Na kowa da kowa fatan alkhairi. Su wannan da ake ce mai wannan sola.
Gaskiya ne.
Abokai na duka kowa da kowa na faɗin duniya. Ni dan Kano ne, haifaffen Kano ne ni. Kano State, Nasarawa Local Government, Kaura Goje. Kano Brigade, Nasarawa Local Government, Kaura Goje Ward.
To Lagada, Allah ya sa wa'annan wa'anda ka aikawa da saƙon gaisuwa, Allah ya sa su ji saƙonka. Da fatan za ka kuma ba mu haɗin kai idan mun ƙara neman ka nan gaba.
In Allah ya soya da inda ina raye, ka san abin da Allah ne. Maybe in je cin tuwo in mutu, ko in mutu a hanya, ko in mutu a masallaci.
Gaskiya ne.
Ka san Ubangiji yakan yi ba wani baiwa ranar da zai mutu kama wasu abubuwan. In na banza ma yake shi zai ta yi, na tsiya ma yake ta yi. A banza kuma za ga ya zo ya rasu. To lokacin shi yayi. Da haka mu muna nan, in Allah ya so ya da 100% muna nan muna goyon bayan Dambe Warriors. Kuma kowane ƙungiya irin su Ɗan Liti, Ali Zuma, Ɓamɓarewa, National Chairman da sauransu Alhaji Aminu, duk kowa muna tare da su.
su Alhaji Aminu ɗan Auta kenan.
In Allah ya so ya da jama'a kowa a yi haƙuri. Ina muku fatan alkhairi. Ba fuska ta ba kwana biyu ba a duka na wani.
Har yayi wani abin nan.
Kuma tu semo na ci wallahi, semo ne wallahi.
Samo ya busa ka kenan.
Hawa za a yi semo, ai Lagos ta bi jikin mu, semo ne kawai.
To shikenan Ibrahim Lagada, godiya muke yi. Yan kallon mu, da fatan za ku kasance da mu a mataki na gaba wanda za mu ƙara tattaunawa da Ibrahim Lagada. Kun ji saƙon shi daga bakin shi na cewa shi bai ajiye dambe ba, an ba shi riƙon ƙwarya na wannan rap ɗin, insha Allahu kuma zai maida shi nan gaba, zai ci gaba da damben shi.
Ba ko wani abu Zamu wannan canji ne zo mana mu sani ba, Allah masani.
Gaskiya ne. To Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Lagada, Lagada, Lagada.
Ko gudu ko wannan a kalas, kaga fuska ta lafiya kalau.
Ka koshi wallahi.
A ga wani ga maka amala ce.
Ka ga ransa ka hawa wani shining take yi.
Na zama dan wannan wani kiran ne dan yahu. Kuma na nake dan yahu ga su ma kai na a barin jan yi aski.
Gaskiya ne.
Dan yahu ne bai. Haka na gode, ina kuwa fatan alheri.
To masha Allah, godiya muke yi, sai mun ƙara haɗuwa a mataki na gaba.
Kowa lafiya.
To amin amin.